Sai ka rabu da mutanenka, ka rabu da jin daɗi, ka rabu da dama da alfarma da kake da su, ka mai da kanka zero, ka ɗauka kai ba kowa ba ne. To daga nan wanda ka fi ma zai taka ka, wanda bai kai ba zai nuna ma shi wani ne, wanda za ka iya ma alfarma zai nuna ma yana da alfarma. Kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne gaskiya. Duk randa wanda ka fi zai nuna ya fi ka, to ka samu matsala ba ƴar ƙarama ba.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai albarka. A kamar yadda kuke gani, muna tare da babban baƙo wanda kowa ya fi sanin shi da na Ladidi. A insha Allah a yau za ku ji wane ne na Ladidi, kuma ta ina aka samu wannan suna na Ladidi, kuma sannan wani irin nasara na Ladidi ya samu a rayuwarsa. Ku biyo domin jin cikakken wannan abu daga farko har ƙarshe. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na san masu kallo da sauraro wasu da dama sun san ka da wannan suna na Ladidi. Shin menene asalin sunan na Ladidi?
Asalin sunana shine Yusuf Muhammad Abdullahi, da ake kira da Yusuf Lazio.
Shin Malam Yusuf Lazio, wane irin matakai ka cimma a rayuwarka?
Ni matakin da na cimma baya wuce masoya da Ubangiji ya bani, wayanda wasu ban san inda suke ba, wasu ban taɓa ganin su ba, wasu ba zan taɓa ganin su ba, ban taɓa zuwa inda suke ba. Wannan shine babban nasara na da na samu a wannan masana'anta mai albarka.
Shin a cikin shirye-shiryen da kuke yi, ka taɓa cimma wata nasara wacce ba za ka taɓa mantawa da ita ba?
Eh, nasara ita ce masoya mana da Ubangiji ya bani.
A ɓangaren ƙalubale fa?
Eh, ƙalubale babu mai ɗaukakar da bai fuskanci ƙalubale. In dai kana neman ɗaukaka, to dole ka fuskanci ƙalubale, kusan shine ma nasarar ɗaukakar.
Kaman na san mai sauraro wasu da dama masu koyon irin waɗannan ayyuka naka da kuma waɗanda kake burge su a cikin shirye-shiryen da kake, za su zo su ji ƙalubalen da ka fuskanta domin su ma su ƙara jajircewa akan buƙatun da suka sa a gaba.
To ƙalubale dai na farko da duk mai neman ɗaukaka zai samu shine lokacin da ka sa ɗan ba na neman ɗaukaka, sai ka rabu da mutanenka, ka rabu da jin daɗi, ka rabu da dama da alfarma da kake da su, ka mai da kanka zero, ka ɗauka kai ba kowa ba ne. To daga nan wanda ka fi ma zai taka ka, wanda bai kai ba zai nuna ma shi wani ne, wanda za ka iya ma alfarma zai nuna ma yana da alfarma.